Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa zuwa wannan channel namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka, kai mana like game da subscribing domin samun sababbin bidiyoyi da zarar mun ɗora. A wannan bidiyo da muka kawo muku, mun kawo muku jawabin wannan soja da aka kora sakamakon wasu kalamai da ya yi akan hukumar sojoji. To jama'a, kada in cika ku da surutu. Bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Najeriya kenan. Yau sabida na fito na faɗi gaskiya, na faɗa halin da ake ciki a Najeriya, abin da ke faruwa a Najeriya. Ni na ɗaya ba na zagi manyana ba ne. Na biyu ba na zagi manyan sojoji ba ne ko ban zagi manyan 'yan siyasa ba. Na fito na yi magana akan bandits, akan abin da ke faruwa a Najeriya. Saboda na fito na faɗi gaskiya, saboda ba a son gaskiya. Wannan gaskiyar da na faɗa, wai ita ce ta ja min silar barin aikina. Yau an waye gari an kore ni a aikin soja saboda na fito na faɗi gaskiya, na faɗi abin da ke faruwa a Najeriya. Yau duk wanda zai fito ya ɗora bidiyo na ko ce zai magana a kaina, sai dai ya fito ya yi magana a kan sojan nan da ya faɗi gaskiya. Ba za ka ji an ce sojan nan da ya sata ba, ba za ka ji an ce sojan nan da aka kama shi da matar wani ba, ba za ka ji an ce sojan nan da aka kama shi da bindiga ba. To ko nan ma alhamdulillahi, na gode wa Allah. Kuma dan na bar aikin soja, insha Allahu bakin da Ubangiji Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. In Allah ya duniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma aikin soja, Ubangiji Allah shi ya ɗauke ni ya bani, kuma ya karɓi kayansa a hannuna. To ni hakan ba zai sa ni baƙin ciki a cikin raina ba, insha Allah, kuma abin nan ba zai dame ni ba in Allah ya yarda.
Daidai wannan gaba ina kiran ministan tsaro, babban da ƙaramin. Wannan amana da Allah madaukakin sarki ya ɗora a kanku, kisan bayan Allah da ake a tsakanin nan daga Huntuwa zuwa Zamfara, wallahi sai kun yi wa Allah ƙarin bayani, sai kun yi wa Allah ƙarin bayani. Ba naɗa ku ministoci haka nan kawai ba, an naɗa ku ne don a samu tsaro. Idan kuka yi wa mutane rowar wannan tsaron, wallahi zai zame muku masifa ranar tashin alkiyama. Mun muku addu'o'in fatan alkhairi a baya da kyakkyawan zaton za a zo ƙarshen wannan abu. To ga shi dai abin ya koma, da muna kiran Birnin Gwari makabarta, to yanzu daga Huntuwa zuwa Zamfara ta koma makabarta, ta koma makabarta. Ya mai girma Badaru Talamiz, ya mai girma Matawallen Maradun, dukan ku musulmai ne, dukan ku 'yan arewacin Najeriya ne. Kai dan jihar Zamfara ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, la zawalud dunya ahwanu inda Allah. A wayi gari duniya ta rude, ta rushe gaba ɗaya, shi yafi sauƙi a wurin Allah da zub da jinin mumini guda ɗaya, da zub da jinin mumini guda ɗaya. Where is our Nigerian army? Where is our Nigerian Air, wato Navy? Where is our Nigerian Air Force? Me aikinsu? Me aikinsu? Tsirarin mutane su hana mutane zaman lafiya, tsirarin mutane su dinga zubar da jinanan bayan Allah, tsirarin mutane su dinga asarar dukiyar mutane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, man a'ana ala qatl mu'minin bi shatr kalima yati yawm al-qiyamati maktubun bayna ainihi ayatun min rahmatillah. Duk wanda ya ba da gudunmuwa wurin zubar jinin mumini guda ɗaya, Annabi ya ce zai zo ran tashin alkiyama rubuce a goshinsa, wannan ɗebabbe ne daga rahamar Allah. Sojojin nan sun fito sun yi jawabi, sun ce suna ƙarƙashin oda ne, ba ba su umarni. Ya za ku yi da jinanan bayan Allah ranar tashin alkiyama? Ya za ku yi da jinanan bayan Allah? Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare, wallahi kai ma ka ji tsoron Allah. Mun sani cewa duk abin da za ka iya yi ka kamanta, amma wallahi ka sani sai Allah ya tambaye ka jinanan bayan Allah, sai kai wa Allah ƙarin bayani. Duk wanda ke da hannu yadda za a samu tsaro a ƙasar nan, Yaki ba da tsaron nan, ya shirya amsar da zai baiwa Allah ranar tashin alkiyama. Ina sojojinmu na sama? Ina jiragen saman da muke da shi?